Sai ce sarki ya gaya mashi ni ya zo neman albashi ne. Da dare ya yi, Tijjani ya bar garin. Ya yi ta tafiya, ya yi ta tafiya, har sai da ya je wani wuri, sanyi, ruwan sama, iska ya buge shi. Sai ya sami wani wuri ya fake a nan. Ashe ya fake a ƙasan tebur da zauren kusa da wani mutum. Sai wani mutum ya fito yana jiran ya dudduba ya ga kowa ya watse wurin ana hira, ko zai ga wani. Sai ga mutum na bacci, Shehu Tijjani yana rawan sanyi yana haka. Sai maza ya jawo Shehu Tijjani, sai ya shiga da shi zaure. Dama ya kunna wuta irin na shan iskar na mutan da. Sai matsa da Shehu Tijjani kusa. Shehu Tijjani ya sha ɗimin wuta, ya sha sanyin ya sake shi, hankalin ya dawo jikin shi. Sai ce wa shi, kai ko ɗan samari, ina ka fito? Sai ce, ni na fito ne daga Ainu Madi. Ainu Madi, to ina za ka? Ya ce, wallahi ban san inda za ni ba. Me kake nema? Ya ce, Allah nake nema. Ka san inda kake a nan? Ya ce, a'a, kana nan fa, kana gari kaza ne. Wannan mutumin ya reni Shehu Tijjani. Shehu Tijjani hankali shi ya dawo, ya ci abinci, ya kamar kwana 5. Sai Shehu Tijjani ya ce, to ni ba sandan tafiya, ni zan tafi. Sai ce, ka zauna na a guri na. Ya ce, a'a, ai ba kuntaka na ba wanda nake so in zama bakon shi sai Allah. Ba wanda zai iya ɗaukan bakuntaka na sai Allah. Ka bar ni ita. Sai Shehu Tijjani ce, waye sunanka? Sai ce, suna na wani. Sai ya rubuta sunan shi da adres ɗin shi a kwakwalwan shi. Sai ce, nan gidan ba? Ya ce, ana kiran gidan nan, anguwan ba ana kiran shi kaza, nan garin ba ana kiran shi kaza. Shehu Tijjani ce, sai an jima. Daga nan ya kama tafiya, bai tsaya ko ina ba sai wani gari da ake kiranta Cairo, Misra. Yana shiga Misra, ke waliyin lokacin a Misra ana kiran shi Mahmudul Kurdi, yana da ɗariƙa Halutiya. Yana ganin Shehu Tijjani, sai Shehu Tijjani ya ce mashi, kai aiko kamar na taɓa ganin ka a mafarki. Sai ce, ƙwarai kuwa. Sai ce, kai anta, kai kana cikin wanda Allah yake so, kana cikin masu farin jini, Allah yana son ka. Saboda haka ka zauna a na taɓa ganin ka. A Shehu Tijjani ce, ni na taɓa ganin ka, ni ina azurfa, sai ka rina shi na koma zinari. Ya ce, ƙwarai an yi haka. Sai ce, kana da matsayi, matsayinka yana gaba da matsayin Imamu na Shazali, saboda haka ka zauna a nan. Sai ce a'a. Sai ba shi ɗariƙarsa na Halutiya, ya ba shi kuma mukaddamanci da komai. Shehu Tijjani na karantawa, yana yawo a ƙasar Misira, sai je wani ƙauye ana kira garin Wajidata. Da ya je garin Wajidata, ranar kasuwan garin ne. Yana shiga a kasuwan garin, a nan ne ya haɗu da halifan shi Shehu Aliyu Harazimi. In kana jin Aliyu Harazimi, to a nan a Wajidata, a nan suka haɗu da Shehu Tijjani a kasuwa. Shehu Tijjani yana ganin Aliyu Harazimi sai ce, a ai wannan yaro na ne, yana cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai yana cikin almajiranka. Sai ya ce to. Shehu Tijjani sai ya kira Shehu Aliyu Harazimi. Da ya kira shi sai ya ce, ɗan samari. Ya ce, na dube ni mana. Shehu Aliyu Harazimi ya kalli Shehu Tijjani, ka gane ni? Ya ce, a ban gane ka ba. Sai Shehu Tijjani ya ce mashi, ƙara kallo na dai. Sai kalli Shehu Tijjani ya ce, wallahi ban gane ka ba. Shehu Tijjani ya ce, ƙara kallo na dai. Ya haka, ya haka, ya ce, wallahi ni ne ban san ka ba, ɗan samari. Sai Shehu Tijjani ya nuna mashi karama a gurin. Sai ce, za ka iya tuna kaza, yau shekara kaza ka yi bacci a gida, kana cikin bacci sai aka nuna maka wani mutum mai sifa kaza, aka ce wannan shine shehinka. Sai shi Aliyu Harazimi ya haka, ya haka, ya haka, ya ce, na tuna, na tuna, kai, amma an daɗe tun ina yaro. Ya ce.